Ƙasar Ghana dai shi ma Sheikh Fufana Idris ya turo da wani zazzafan saƙo zuwa ga gwamnan Bauchi kan ƙadiyya ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Turƙashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin abin yau daga wata ƙasa ce, wato Ghana, kan ƙadiyya ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda Sheikh Fufana Idris Ghana ya turo wani zazzafan saƙo zuwa ga gwamnan Bauchi akan ci gaba da tsare Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ya yi magana a kai. Mai sauraro, sai ka shirya ka gyara zama domin sauraron bayanin daga bakin Sheikh Idris Fufanan daga ƙasar Ghana. Fatanmu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi. A yi sauraro lafiya.
Sun shuru, amma bar Dr. Idris ya fito nan ya ce ba mu son taimakon manzo Allah. Sun tashi suna babato, suna wawanci, har da gwamna shi kuma ya ce suna wawanci. Eh, gwamnan yana wawanci, bai tsoron Allah. Tsakani da Allah muke faɗi wa gwamna, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, gwamna. Don magana ta wuce batun addini, so politics ake yi. Ta wuce batun addini, politics ake yi. Dr. Idris, kaga abin da kuma ke da burgewa, lokacin da suke kallon kaman an saka wani malamin sunna, hamshakin malamin sunna, in aka saka shi sarka, wannan karawan daraja ne. Hada huwa siratul anbiya, sunnatul anbiya, sunnan annabawa ne, sunnan annabawa ne. Lokacin da da saka Annabi Ibrahima, lokacin da da saka Annabi Nuhu, lokacin da da saka Annabi Yusufa, Annabi Yunus, waye waye, Annabi Yusuf ya shiga sarka 19 good years, wasu suka ce 30 something years yana cikin sarka. Kasancewa suke ganda kaskantar da shi, amma izza da buwaya aka kara mai. Shekul Islam Ibn Taymiyyah sarka, Imam Ahmad ibn Hanbal sarka, Imam Shafi sarka, Abu Hanifa sarka. Babu wani cikin limaman musuluncin Ahlus Sunna wal Jama'a kakab da bai taba shiga sarka ba. Allahu akbar. Ibn Taymiyyah a sarka ya fatawan shi majmu'a 32 mujalladatun na duka daga sarka. Dr. Idris yana sarki yanka shanaye guda guda 10 a ba prisoners ranar sallah. Shanaye 10 ya yanka ma garden board masu duban prisoners nan 10, ya ce a ko yanka musu 10. Eh, odaman, odaman nan duka 10 ya yanka musu. Allah kiyaye. In Allah yana so ya jarabce ka, shi Allah ya jarabce ka irin yadda Allah yake kawo jarabta ma irin su gwamna. Domin har yanzu haka gwamna shi kenan kai tsaye ka bata rekodin ka har gaban Allah. Don tarihi ya rubuta har ka taba kulle malamin sunna don ya ce la ilaha illallah. Ke ka bata rekodin ka. Almajirai an dunga sine maka kenan har duniya ya tashi. Don ba yafe ba kuma ba mu yafewa, ba mu yafe ba kuma ba mu yafewa. Yanzu akan ga ba ka taba sani ba, masoyan Dr. Idris nawa suke sallah, suke sujjada, Allah ya walakantar da rayuwanka, Allah ya yi intikami, Allah ya yi muntakimu, baka sani ba. Allah kiyaye.
To wannan kenan, hakika dukkan yabo, godiya da jinjina su tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, maɗaukaki, mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasan. Tsira da aminci, salati zuwa ga fiyayyen halitta, farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babba ɗan babba. Allah ka kashe mu da soyayyar annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen saƙo da muka tsakuro maka daga bakin shehin malami Sheikh Fufana Idris Ghana, wanda yake tura zazzafan saƙon dangane da ƙadiyya ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi zuwa ga Ƙauran Bauchi, kamar yadda kuka ji dai bayanan daga bakinsa, wanda ala hayyi halin Halin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake ciki, malamai 'yan uwansa, malamai Ahlus Sunna, malaman Izala sun fara kokawa akan wannan martani, akan wannan lamari, inda suke ta tura zazzafan saƙonsu zuwa ga gwamnan Bauchin da nuna cewar wannan abin da ya ba abu ne akan doron adalci ba, lamari ne kan zalunci, wanda suke ganin cewar kawai dan bai yi gwamnan Bauchin ba a zaɓe na 2023, wannan ta sa suka sako shi a gaba har ta kai da an tsare shi a gidan kurkukun, wanda ake batu akan cewar dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awakai, wanda aka jingina da kalma ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi na cewa ya zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce ya faɗi wasu maganganu marasa daɗi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad kamar yadda suke faɗa. Haka zalika sai aka jingina da wannan aka raɓe, wanda a zaman kotu dai da aka ga wannan ba ita ce hujja ba, sai aka maƙala mai public disturbance, wanda a Hausance ake cewa tada husuma da tada hazo yayin da ake zaune lafiya. To haka dai ake ta wakaci wa tashi har yanzu dai Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin tsawon wata guda yana gidan kurkukun. Shine wannan malami Sheikh sai Idris Fufana daga ƙasar Ghana shi ma ya sauko da zazzafan saƙonsa kamar yadda kuka ji kuka saurara. Fatanmu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin al'amarin, ya kawo mafita da sauƙi da rangwame. Allah ya yi ikonsa akan wannan bawa naka. Ka ci gaba da tsare mana malaman mu baki ɗaya akan turba madaidaiciya da suke kan karantarwa da wa'azantarwa bisa tauhidi da kuma karantarwa da wa'azantarwa irin ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.